Kyawu na jarabta ta, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 24. A littafin da ya gabata, littafi na 23, mun dakata ne daidai inda ta wani irin ƙanƙame grandma da mamaki ya gama ma kashe ta tana murna. Tashi Asad ɗin ya yi, ta gefen ido ya kalle ta, sannan ya yi hanyar ƙofa ba tare da ya kalli grandma ba, ya ce, "Bari na je office, grandma." Bai ma jira response ɗinta ba ya fita daga falon. Wani irin makirin murmushi ya saki tare da biting lips ɗin shi. Hankali ya ce, "Killing two birds with one stone feels good." Ran shi fes kamar ma fresh madara. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da Abba da Mami suka wuce a motansu sannan Dad ya juya ya kalli Ammi ya ce, "What love you done da ya sa ma Asad ya ce yes to this marriage? Dan na san Asad ba san yarinyar nan yake ba. Me kika yi, Zainab?" Wani irin murmushi Ammi ta yi da zuciyanta ɗaya ta ce, "Roƙon shi na yi. Alhaji, Du'a is a very good girl. Ga tarbiyya, ga ta da son kam. Bata buɗe idanuwa ba, kuma I am sure ko Asad baya santa, now he will grow to love her. Trust me, and that's we making very nice and healthy family. I just made the best decision for him." Tar, malama, ki min shiru, Dad ya daka mata tsawa. Cike da fushi ya ce, "What kind of nonsense is all this, eh? Kin zaci aure abun wasa ne da zaki lallaba yaron ki ya aure yarinyar da bata ma taɓa burge shi ba?" A hankali Ammi ta ce, "To, in bai aure ta ba yanzu sun tafi da yarinyar da ta ƙara shiga desperation. Haba Alhaji, this girl is so innocent. Da kallonta kaɗai zai sa mutum ma ya ji baya son anything that will hurt her. Asad, save this girl. Muna nan da kai zai so ta." Cikin ƙunar rai Dad ya ce, "Just stop with this nonsense. Idan Asad ya shigo gidan nan zan tambaye shi da kaina. Idan baya son ta, this night zan sa ya rubuta saki ya ba ma yarinyar nan, ya ba ma yarinyar mutane and free her tun kafin ma wani abu ya shiga tsakanin su." Cike da lallashi Ammi ta kama hannun shi ta ce, "Listen Alhaji, ba dan ni ba, dan Allah na yadda idan Asad baya son ta ya sake ta, but ba da zafi zafi haka ba. Mutanen nan za su zo su tafi da ita. A ɗan bari dai all this bit ya lafa tukunna. In har ma ya sake ta yanzu, za su zo su ce za su tafi da ita Kano ne. That is in ma ba su maida ta ƙauyen da maman shi ma ke zaune ba. So please, don Allah ka bar komai ya lafa, don Allah, ka ji, na roƙe ka. Don su ma I'm sure ya samu mamar shi ma da ƴan uwan shi ma akan ya ma yarinyar aure. Wani sabon bala'i ne zai ƙara ɓarkewa. Amma kaga yanzu da auren nan Asad ke da ita, ke da iko da ita, ko ma me za su yi su yi, ba za su iya taɓa tafiya da ita ba. Ka ji, don Allah, ka ji?" Shiru Dad ɗin ya yana kallonta. Ya kuma yarda ma da magananta, dan yanzu suna tafiya ne da yarinyar, he stand no chance, so dole ma ya yanke decision ɗin that is in his interest. Tashin hankali. Kallon Amin yayi ya ce, "Na ji, ba zan sa shi ya sake ta ba, just for now. Sai komi ya lafa tukunna. My poor boy, uwarka ce ta saka." Dariya daga Ammi har shi suka yi suna shiga gidansu. Ammi ta ce, "He will come around." Dad ya ce, "Mu je na faɗa ma Turai da kaina, na kira Dad. Shi ma na faɗa mai kafin nan su je a gari." Da sauri Ammi ta ce, "Wallahi amma mu bari dai sai an jima idan ana dinner, lokacin kowa na nan. Yanzu za ka tafi ofis." Gyaɗa mata kai kawai yayi, bai ma shiga cikin gidan ba, ya shiga mota, direban shi ya ja shi suka tafi. Ammi ta wuce cikin ranta fes, one thing is koma yaya ne dai ba za ta taɓa bari auren nan ya lalace ba, sai ma ta fara tunanin hanyoyin ma da she will make it work. Abubuwan da zai sa ɗanta ya so Du'a sosai. Gidansu ya shiga ran shi fes, ya ja motan shi ya tafi ofis ɗin shi ɓangaren shi. Sai da Asad ya fita grandma ta ji ƙaran buɗe gate da fitan shi, sannan ta daddage ta kama Du'a da ke jikinta ta dake ta a cinye ta ce, "Tashi don gidanku, ki dube ni nan." Tashi zaune ta yi a hankali tana turo baki. Grandma ta ce, "Ba a sama na barki ba.
Ba a sama na barki ba? Yaushe kika fita daga nan kika shigo ta ƙofa? Turo baki ta ce, ta window. Shiru grandma ta tana kallon ta. Anyway, ba ma ta tambaya ma. Wannan ne most important one. A hankali ta ce, Du'a, yaushe kika fara son Asad? Sosai take kallon grandma, lips ɗinta har rawa yake, tana son ta faɗi mata gaskiya, but tana tunanin uban kashedin da Asad ya mata. Tashi ta yi ta kai hannayenta kan fuskanta ta ce, ni kunya nake ji. Ta yi style da sauri tana ɗan ɗingishi. Tafi grandma ta ce, jama'a, yau na ga yarinya a gaban kowa ta gama cewa tana son yaro, yanzu ni da na tasa ta a gaba ina mata tambaya shine wai take ce min wai tana jin kunya. Ai shi kenan. Ta yi maganan tana murmushi, wallahi ba za ta yi ƙarya ba, har cikin ranta ta ji daɗi. Tun ranar da Ahmad ya kawo Du'a da ta ɗaura hannuwanta a kanta, a ranta ta ji za ta so ta haɗa Asad da Du'a aure. Sai gashi Allah ya taya ta, koma me zai faru ya faru, she will make sure that this marriage work. Kwala ma Razika da Shema'u kira ta yi, da sauri suka fito cike da fara'a. Grandma ta ce, ku zo, ina so na aike ku kasuwa, direba na ya kai ku. Ku siyo min sweet da goro. An ɗaura wa Du'a aure da Asad dan wajen Ammi, yanzun nan ma mahaifinta a masallaci ya ɗaura auren, ku taya ni murna. Gani kawai dai grandma ta yi suna ta tsalle ana ta murna kowa da kowa. Grandma tana magana ma kamar ba wata ƙaramar yarinya. Razika ta ce, Ammi, ni duk inda ma ya zo gidan nan dama nakan ji ina ma a ce Du'a budurwan shi ne, wallahi na ji daɗi. Dariya grandma ta ce, ni ma haka, ungo kuɗin nan, ku je ku siya min na raba ma jama'a abinci su ci su shaida, su ma su san an auren jikata, su sanya masa albarka insha Allah mutu ka raba, wuce ku tafi. Karɓan kuɗin su kai, grandma ta ɗau wayanta ta kira ɗanta ta sanar da shi, sannan ta shiga kiraye kiraye tana sanar ma jama'a cewar ga abin da ke faruwa. Wuraren magariba suka shigo gidan, motan Sharif ne a gaba, na Asad a biye da shi. Suna parking suka fito a gurguje suka yi alwala a nan famfon tsakiyar gida, sannan suka fita zuwa masallaci. Sallah suka gabatar, suna idarwa Sharif ya ga sai musaba ake da Asad, ana ce mai Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka. Tabe baki ya ce, wannan hala ya saya ma masallaci wani abu ne ko? Gaba ɗaya 'yan uwan yunwa yake ji, shi yasa ma bai tsaya binciken menene ya siya ba ake cewa Allah sanya albarka. Asad din ya biyo shi daga baya suka shiga gida. Sharif ya ce, mu je mu ci abinci please, I am starving. Hararan Sharif din yayi, hakan ya sa Sharif din ya ja hannun shi ya ce, come on Dimo, kana gunduma kana gudun anti Turai ko? Dimo ma tana kama ka iskancin nan wallahi idan ta ganka, mu je jo. Jan shi dai falon ya komawa zaune dining, har da madar kowa yana zaune a dining din. Ganin su yasa Dad ɗin ya ce, dama ku muke jira, let's eat. Ƙarasowa suka yi a hankali ya ce, evening everyone. Sannan ya ja kujera ya zauna. Anti Turai ta ɓalla mai rara amma ko kallon ta ma bai ba. A hankali cike da jin nauyin ɗin anti Turai ɗin suke cin abincin. Ji kake tsit, babu ma mai magana. Anisa sai satan kallon Asad ɗin take da ta gama ya mata kyau. Sai da ma aka gama cin abincin sannan Dad ɗin ya ɗauki tissue ya share bakin shi ya ce, nobody should leave the table. Akwai abin da zan gaya muku, listen up. Duk gyaran zama suka yi suna kallon Dad ɗin, banda Asad da ya ciro wayan shi yana ɗan daddannawa. Gyaran murya Dad ya ce, I believe dukan ku nan kun san Du'a. Du'a yarinya ce that has been through a whole lot. Nan ya ba su labarin Du'a har zuwa dalilin zuwanta Abuja. Everyone was shocked. Barin ma Sharif da ya ga he is a bit closer to him and bata taɓa gaya mai rayuwanta ba. Sannan Dad ya ci gaba ya ce yau mahaifinta da mahaifiyarta sun zo. Nan ya ba su labarin komi har zuwa inda Du'a ta ce Asad take so, har aka ɗaura aure har kawo yanzu. Yanda gaban Sharif ke faɗuwa haka na Anisa ke faɗuwa da na su Rahima, don sun san yadda Sharif ke son Du'a. Haka kuma sun san yadda Anisa ke son Asad, duk da ma bata taɓa faɗa musu da bakinta ba. Kasa haƙuri Sharif yayi, ya juya ya kalli Asad da ke daddanna waya abin shi kamar ma bai ma san me suke yi ba. Ya ce, kai, kana son ta? Kana son ta ne Asad? Girgiza mai kai yayi yana taɓe baki. Cikin yanayin wulakancin nan da halin nan nashi na basarwa irin nashi ya ce, Ammi, Ammi made me do it. Dukkanin su juyawa suka yi suna kallon Ammi. Da sauri Ammi ta buɗe baki za ta yi magana, da ce, yes, Ammin ku ta sa yi haka, but I am in support of hakan da ta yi. In ba haka ba, tafiya da ita za su yi, maybe ma a maida ta ƙauye. So for now a bar maganan auren su a haka har zuwa komi yayi sanyi ya lafa. Auren is not like irin aure aure, is just to save the girl as da zaran komi ya lafa, Asad zai iya rubuta mata takarda and free the girl. Idan ta samu miji ta yi aure duk wanda take so. A hankali da Anti Turai ranta yake a mugun ɓace, ta ɗan saci kallon ‘yarta da ke gab da kuka, amma ta daure kawai dai take ji ta harzuka sosai, ta ce, "Maganan banza, maganan wofi. Wani irin banzan abu kuke so ku ɗanku, kuka sanya ɗanku ya aikata? Ina ruwanku da wata Du'a? Ba dangin iya ba bare na kaka. Haɗuwan Abuja, ‘yar uwanmu ce ko danginmu ne da za ku sa yaro ya aure ta just to save her? Ba ƙauye ko wuta ne su kai yarinyar nan, me ruwanku da ita? ‘Yarsu ce. In ma sun kashe ta ma ai ‘yarsu ce, su suka haife ta, su suka haife kayansu. Ina ruwanku da wani shishigi da wani nuna isa? Haɗuwar Abuja? Haɗuwar Abuja wani haɗuwar taimako ne? Ni dama tun ranar da na fara ganin yarinyar nan ma na ji ba na son ta ba. Ni dai wallahi in har da raina ma, ni har cikin raina ma ban yi accepting auren nan ba. So I as much I concern, Asad is still very single in my eyes, kuma ma za mu nema mai mata." Tsare ta Daddy yayi da ido ya ce, "To menene abun tada jijiyoyin wuya a wannan magana, Turai, eh? Ke dai wallahi ba ki raina abun faɗa. Shi yaron nan kin ga yana so ne? Kin ga alaman ya nuna yana son yarinyar ne? Ko kin ga cewar yana son auren da zaki bi ki daga hankalinki?" Cikin fushi ta ce, "Wani irin tambaya yaya kake min haka? Asad ba namiji ne, eh? In har yarinyar nan na da nono da duwawu, me zai hana kar Asad ya so ta nan gaba? An fa riga an ɗaura aure, yarinyar ta zama tashi halak malak. Namiji an bashi mummunan yarinya ma da baya so ma a matsayin mata ya ɗura ma yarinya ciki, balle kuma an ba ma Asad mai kama ma da mayun nan da ko ƴan uwanta ma tsoronta suke. Ai wallahi Asad ya shiga kenan. Ni wallahi kun yi masifan ɓata min rai. An na gaya muku, I will never ever accept that girl. Yaya, saboda rashin mutunci da rashin ganin amfani na ma a ce ina gidan nan fa babu inda na je. Ni kaɗai ƙanwarka, ‘yar uwarka a duniyan nan, amma ku je ku yi abu daga kai sai munafukar matarka, ba ku sanar da ni ba san." Tashi Sharif ya ya wuce ya fita. Turai ta bi shi da kallo. A hankali Asad da ke daddanna wayan shi ya tashi ya bi shi ya fice shi ma. Tashi Anisa ta yi da gudu gudu ta yi sama, su ma Rahima da Mariya suka bi ta sama. Ita kuma Anti Turai ta shiga surfa ma Daddy bala'i da masifa da Ammi. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Abba ya shiru kamar ma ruwa ya cinye shi. That he is even confused. Ba a taɓa trusting namiji da mace ba, shi karan kanshi ba zai iya ƙirga mata munana da baya son su 'yan ofis ɗinsu da ya ci ba. Don wallahi ba su da adadi, baya son su ko kaɗan, amma sai da ya ci su, balle kuma mai kyau. What if Asad sleep with this girl? What if ya ma yarinyar nan ciki? Ga yarinyar da shegen kyau, ya zai yi kenan? Shi ya zai yi kenan? Kuma wallahi tallahi ya san Asad sai ya ci yarinyar nan matuƙar suka kwana ɗaki ɗaya. Faɗawa kan gado Anisa ta fashe da wani irin mugun kuka. Shigowar su Rahima suka yi suna mai da ƙofa suka rufe. A hankali Rahima ta ƙaraso gaban gadon ta zauna tana shafa kan Anisa. Tashi ta yi da gudu ta rungumi Rahima sosai tana wani irin kuka. A hankali Rahima ta ce, "Ki haƙuri Anisa, ki haƙuri." Da sauri Mariya ta ce, "Ki haƙuri Anisa, ni ban ma ga abin kuka ba, ke ma aikin san Asad baya santa, kuma ma ai temporary aure ne ko?" Wani irin hararanta Rahima ta ce, "An gaya miki akwai wani abu wai shi temporary aure ne a duniyan nan? Ni wallahi Sharif ma ya fi bani tausayi. Ita Anisa babu wanda ya san ma kina naki, ai ko ma baki faɗa ko mu baki faɗa mana ba." Shi ko Sharif ya nuna ma kowa yana son Du'a. Kwata-kwata Ammi bata yi planning ɗin abun da kyau ba. But na san har da saboda Asad ne a gida Sharif baya nan. Da auren Ammi Sharif za ta sa ya aure ta dan ya fi kirki, dan ya Asad kan da ke da baƙin halin nan gana mata azaba zai rinƙa yi. Daga kai Anisa ta yi cikin kuka sosai ta ce, da yaddan Allah sai ya Asad ya gana mata azaban da sai ta yi dana sanin cewa tana son shi. Wallahi wallahi Du'a mayaudariya ce kuma makira ce, algunguma mai cin amanan friendship. Ita kaɗai na faɗa ma ina son ya Asad. Da sauri su Rahima har su ma suna haɗa baki suka ce, "Da gaske?" Gyaɗa musu kai ta yi ta ce, Ana gobe birthday ɗina ranar Tuesday. Wallahi sai da na gaya mata har tana ce min to na gaya mishi, ai gashi ita ta gaya mai. Wallahi Du'a ma kira ce. Allah ya isa tsakanina da ita. Wallahi ba zan taɓa yafe mata ba duniya da lahira. Wallahi, wallahi ko tsabagen baƙin ciki da ta sa min ma, wallahi Allah ba zai batta ba. Wallahi sai ya rama min, sai ya gana mata azaba. Azzaluma, macuciya kawai. Tsabagen baƙin ciki ta ma kasa magana sai kuka. Ta bala'in ba masu Rahima tausayi. Kuka fa, kuka yadda ka san mamanta ne da mutu. A hankali ya tura ƙofa ya shiga ɗakin su tsaye, ya ga Sharif ɗin ya kafa gorar ruwa mai sanyi a baki yana sha kamar ma wanda ya je aiki. Dan tabe baki ya wuce stairs abin shi. Bin shi da kallo Sharif ɗin ya kawai ya cire gorar ruwan daga bakin shi, ya jefar ruwan ya zuba a tsakiyar ɗakin su. Wani irin kifa kan shi a fridge ɗin yana ƙoƙarin daidaita heartbeat ɗin shi. Ya ce, "Ammi, why, why, eh?" A hankali ya zauna a ƙasan bango ya kife kan shi yana maganan shi shi kaɗai a hankali. "Na san ni kika fara nema. Rashin gani na yasa kika yi reaching out to Asad for the help. Ammi, me yasa baki kira ni a waya ba? Don't you know that Asad is bad choice ma Du'a? Ha. He will maltreat the poor girl and make her suffer. And make her suffer. Wayyo Allah. Asad baya santa. Asad mugu ne. Asad ba zai iya bata kulawa ba." Wani hawaye ne mai zafi ne suka zubo mai, da sauri ya share a hankali ya ce, "But Dad ya ce ita da kanta ta ce tana son Asad. Du'a, me yasa kika aikata haka? Mutumin da all abin da zai yi shine ya wulaƙanta ki and make you cry all the time." Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "I have been so good to you starting from the first day da na fara ganin ki a duniya. Ta dalili na kike a raye yau. I forcing Asad to save you a rijiya. I've been very generous, good and romantic toward you. But all this baki gani ba, kika je kina son wanda ma bai damu da ke ba. Daidai da zarra ɗaya. Me yasa? Me yasa mata suka fiye son mazan da that make them cry always? Mazan da ke wahalar da su a rayuwa, mazan da ba za su taɓa son su ba, kuma ba sa son su. Me yasa? Me yasa zuciyar mata ta fi karkata akan wannan ɓangaren? Me yasa? Wani dalili?" Wani irin fashewa da kuka yayi mara sauti a wajen yana taushe bakin shi. He is deeply hurt. Like deeply. Part ɗin da Du'a ne ta yi proposing komi shi ya fi ciza mai zuciya. Ko kaɗan ma baya ganin laifin Asad don ya san tursasa shi aka yi. Amma ka duba yarinyar nan, ita ce fa ta aikata haka da kanta. A sanye Asad ɗin ya mai da ƙofar ɗakin shi ya rufe tare da jinginewa da ƙofan yana lumshe idanuwa. Don he could hear sautin kukan Sharif ɗin da ɗakin komai a kashe yake, ba a kunna ko da AC ba ko TV, so sosai zaka ji sound na komai very well. A hankali ya zauna a ƙasa gaban ƙofan still idanuwan shi a lumshe. He really care about this brother. Yana son Sharif sosai. He hate seeing him hurt. A hankali ya ce, "I'm so sorry, Sharif, I'm sorry." Wani irin lafiyayyen bacci ta yi da ƙyar ta tashi, shi ma saboda grandma da ta tada ta ne ta wuce ta fice. Hankali ta tashi ta zauna da ƙyar dai tana hamma. Sannan ta sauko da kafafuwanta ta miƙe tsaye daga gado, jin tsamin da kafafuwan nata suka yi jiya dukkaninsu ya sa ta ji wani daɗi, ta wuce ta tafi bayi. Brush ta shiga, sai kuma ta ga kanta. A hankali ta kalli kanta ta cikin madubi ta ce, "Ke matan aure ne yanzu fa, Du'a." Wani irin kawar da maganan ta yi da sauri don daga ita sai Asad suka san komi. Ta san wannan ba aure ba ne. Beside ma ita ai ta roƙi Asad ɗin, ta roƙi ya Asad ɗin to save her. Gashi kuma hakan da ya yi really save her ɗin, don ba gashi nan da Abba da Mami gaba ɗaya sun amince, duk sun zo kuma sun koma ba a tafi da ita ba. So all this ba aure ba ne. Ina zama ta shikenan na samu na tsira. To ni kan ma ina ma zan iya auren ya Asad? Ya Asad ɗin nan mugu ne. Za ta samu mijinta mai kirki kamar irin su ya Ahmad da su ya Sharif su yi aure abin su. Ƙarasa brush ɗinta ta yi tana wani irin murmushi don har ga Allah murna sosai take, ta tsani Kano sosai. Rashin tafiya da ita ba ƙaramin daɗi ya mata ba, ganin anything sama da hakan.
Alwala ta ɗauro sannan ta fito ta yi sallah. Tana idarwa ta zauna tana biya karatunta da malamin ta ya mata, sannan ta zo ta yi assignment ɗinta da ya bata duka ma, ta mai da book ɗinta jaka, sannan ta tashi. Fitowa ta yi tana tafiya hankali ta sauka ƙasa don yunwa take ji sosai. Grandma ta gani zaune a falo tana jan carbi, ganin ta yasa da sauri ta tsinke carbin da take ja ta ce, "Ke, yau za ki je aiki, an kawo komi naki jiya kin yi bacci. Wuce ki je ki wanka ki ga." Turo baki ta yi don ma ba ta son ta je. Haka ta koma sama. Wanka ta shiga, ko da ta fito sai ta ga an fito mata da kayan da za ta saka. Wani baki da golden abaya ne mai mahaukacin kyau ta gani akan gadonta. Da sauri ta yi wajen abayan. Tana ɗaga ta ce, "Wow, yaushe grandma ta sayi min wannan?" Ijiye rigan ta yi sannan ta koma gaban mirror ta ɗauki mai ta shafa, sannan ta fesa body spray, sannan ta ɗauki riganta shirya tsaf cikin shi tana kallon kalaban kanta da duk suka soma warwarewa da kansu, don haka gashin ta yake yatsine yatsine fuska ta ɗanyi. Ta ɗauki ribbon ta kulle sannan ta wuce ta fito ƙasa zuwa dining sama. Zama ta Razika ta fito daga ɗakin su tana mata murmushi ta ce, "Me zan zuba miki?" "Hmm? Irish," ta faɗa tana kallon soyayyen Irish ɗin. Zuba mata Razika ta yi sannan ta miƙa mata. Karɓa Du'a ta yi ta ce, "Thanks," sannan ta ɗau fork ta fara ci. Daga kai Razika ta ta kalli grandma, ganin lazimi take abun ka yasa Razika ta zagayo ta ja kujera kusa da Du'a ta zauna tana kallon ta tana murmushi ta ce, "Sannan amarya, ke ko dan kunyan nan ma da ƙawaici na amare ba kya yi?" Kallanta da ta yi kamar ma wacce bata gane ma me ake faɗi ba ta ce, "Wace ce amarya?" Hararanta da Razika ta ce, "Ke ce mana, jiya duk mun je mun gama raba cingom da sweet. Allah Du'a, na miki murna sosai, Asad ɗin nan ya haɗu wallahi, gashi baya wasa da mutane, baya murmushi. You are very lucky da kika aure shi." Kallon da Du'a take da a ce mata san wannan ba aure ba ne da duk bata yi wannan maganganun haka ba. Gyaɗa kai kawai ta yi ta ɗauki cokali ta ci gaba da cin Irish ɗinta, sannan ta ɗau tea karɓa ɗaya ta yi kawai dai ta tashi za ta wuce. Da sauri Razika ta ce, "Wai har kin ci abinci kenan Du'a?" Gyaɗa mata kai Du'a ta yi alaman A. Da sauri Razika ta ce, "Irish ɗin da kika ci ban ji su ban jin sun kai guda 10 ba fa. Wai me yasa ma ba kya son abinci ne? Ulcer sai ya kama ki fa." Cunno mata baki Du'a ta yi ta wani juya kai sama. Razika ta buɗe baki ganin wani tsiwa take ji da shi safen nan, shi yasa ma shafa lazumin ma da grandma ɗin take yi ne. Ta kalli Razika ta ce, "Ai Du'a sai dai Allah ya taro ta, kar ki biye mata. Sami kula mai kyau ki zuba mata abinci ki tafi ta tafi ofis ɗin da shi, don ni ban yarda ulcer ya kama ta ba babu gaira babu dalili. A to yarinya ka saka ta a gaba ka ce ta ci abinci, sai ka ce wanda an yi mata dole ba za ta ci ba. Ko me take yi sai ka samu da in ta ɗan yafuna kaɗan wai ta ci kenan. Haka ake cin abinci?" Murmushi Razika ta je kicin ɗin ta ɗauko wani ɗan ƙaramin kula mai kyau ta zuba mata chips ɗin da plantain. Ta san yadda da take son nama, hakan yasa ta zuba mata nama soyayye mai kyau. Daidai nan ta sauko tana duba jakanta ta ga haka ta duba ta bincika daga ta saka komai ta yi rolling gyale, duk da dai babu komai akan fuskanta amma kan ta yi bala'in kyau. Ganin ta yasa grandma ta bi ta da kallon murmushi ta ce, "Kawo kulan nan ki ga Razika." Karasowa ta yi riƙe da kulan tana kallon Du'a da ta tsaya a tsakiyar falo tana kallon su. Karɓa grandma ta yi ta miƙa ma Du'a hannuwa ta ce, "Ba ni jakan nan." Turo baki ta ce, "Akwai wajen cin abinci a ofis, so ba sai kin yi hakan ba. Ni na ga so kike a dinga a ce min yarinya, zan wani tafi da abinci ofis?" Hararanta grandma ta yi tana sanya kulan a jaka ta ce, "Da ba kya son ki je da abinci da kin ci da kyau ai. Zo ga national ID card ɗinkin nan ya fito, ga kuma account number ki nan na rubuta akan paper, ga ATM card ɗinki." Zama ta kusa da grandma tana duba komi tana murmushi, sannan ta kalli ATM card ɗinta daga sunanta a jiki. Ta yi wani irin murmushi ta ce, "Ni ma yanzu ina da katin cire kuɗi." Taɓe baki grandma ta tana kallon agogon 8 saura ta ce, "Wallahi Du'a kika yi latti, mijinki Asad daidai yake da ke." Da sauri ta kalli grandma jin ta kira shi da mijinta. Wani bambara kwai abin ya mata. Tashi ta yi tana zuba komai a jaka sannan ta rataye jakan ta ce, "Na tafi grandma." Razika bye ta ma Razika da ke kallon ta obin hannuwa dan ma da ta mata mugun kyau, ko dan ma an ɗaura mata aure jiya ne oho, amma yau kan ta yi wani irin special kyau kamar ma wata irin amarya a ranar Ranan farko a shigarin aure ɗin da kusan wani kyalkyali da kyalkyali suke in an musu aure wa shigarin aure ɗin nan. Saboda haka duka duka anan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 25, wanda insha Allahu tare suke. Kada ki ba ma kanki wahala inda kike turawa yau da gobe, inda na tallata kuma ban tallata ba, in dai kina turawa, in har ya nemo zai samu, ko kuma kina iya ziyartar shagona, nan ma kina iya samu. Kar ki ba kanki wahala wurin shan wahala, domin tare suka fito. Ina nufin fa tare suka yi suka zo, wannan na bin wannan.